Ko za a ƙulla yarjejeniya, ko za a ƙulla wani ƙudiri, to kada a yi ƙudiri ko yarjejeniya da za ta ci karo ko ta saɓa ko kuma ta yi taho mu gama da alkawarin Allah da kuma alkawarin annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan babi, dalilin shigowarsa cikin Kitabut Tauhid, zai magana dai akan al-ikhlas wal mutaba'a. Alaƙarsa da babin Kitabut Tauhid shine al-ikhlas wal mutaba'a. A yi komai don Allah kuma yi akan shari'ar manzon Allah. Wannan arziki ne guda biyu, ba kowa yake samun wannan arzikin fa ba. A ce komai za ka yi na farilla ko na nafila kana yin sa ne saboda Allah, kuma komai za ka yi na neman lada kana yin sa ne yadda manzo Allah ya koyar. Ba ƙaramin arziki ba ne, saboda wani yana yin abin don Allah amma ba a kan shari'a ba, wani kuma yana yi a kan shari'a amma ba don Allah ba, wani kuma baya yi don Allah kuma ba a kan ainihin wato shari'a ba. Da haka asarar biyu, bai yi don Allah ba, bai yi a kan sunna ba. Wani kuma Allah ya masa arziki, Allah ya sa muna ciki, ka yi aikinka don Allah kuma ka yi aikin nan akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani Ahlus sunna ne a siffarsa ta zahiri da siffarsa ta fili da yanayinsa, da ka gan shi kaga Ahlus sunna, amma zuciyarsa kuma ba Allah a ciki. Wani kuma zaka ga da ka gan shi ka san abin da yake bai daidai da sunna ba, amma kuma zuciyarsa akwai son Allah, amma ko baya yin abin da Allah ya ce. To duka waɗannan biyun sun yi asara. Kasancewan kana yin abin da Allah bai sa ka ba don Allah, ba fa zai zama karɓaɓɓe ba. Kana yin yadda annabi ya koyar ba don Allah ba, ba fa zai zama karɓaɓɓe ba. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kaga kenan al-ikhlas wal mutaba'a. Wa qaulullahi ta'ala wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum. Allah ya ce idan kuka kulla yarjejeniya da alƙawarin Allah, to lalle ku cika. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidaha wa qad ja'altumullaha alaikum kafila. Kada ku warware rantsa-rantse bayan kun ƙarfafa su da rantsuwa da Allah, wallahi tallahi billahi, to ba abin wasa ba ne. Halin da musulmi suke tsinta kansu a alkawari da waɗanda ba musulmi ba kashi uku ne. Allah ta'ala ya ce famastaqamu lakum fastaqimu lahum. Idan kuka ƙulla alkawari da su kuka ga sun tsare, Allah ya ce to ni ma ku tsare naku. Ka a zo a ga kasawan musulmi. A ce an yarjejeniya da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kuma waɗanda ba musulmin ba su fi kulawa da alkawarin. Allah ya ce ka ai haka. In dai kun kulla alkawari da waɗanda ba musulmi ba, to kar ku kuskura su fi ku kula da wannan. Wannan kullum ina faɗa, ko tafiya ce ta haɗa mu, ko gurin zama, ko maƙotaka, ko kasuwanci, ko sana'a ta haɗa mu da waɗanda ba musulmi ba, to mu nuna musu ɗabi'u da halaye na musulunci. Duk abin da ya haɗa ka da wanda ba musulmi ba, to ka yi ƙoƙari ka nuna masa kai musulmi ne. In ƙoƙari ne ka fi shi, in ka ga ya siyo ma lemo ɗaya, siyo masa biyu. In ya maka murmushi ɗaya, yi masa uku. So da araba a gurin yana cewa ka fi shi kirki ko kun yi daidai. To kakka yadda ka nuna kasawa ka. Daka abu na farko, duk wanda kuka yarjejeniya da shi in ya tsare, to kai ma ka tsare.
Sai Allah ya faɗi na biyu, wa innaka su aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufr innahum la aymana la'allahum yantahun. Idan kuma kuka yi alkawari da su, kuka yarjejeniya, kuka ƙulla yarjejeniya da su, kuma sai suka warware, to Allah ta'ala ce ku ɗauki matakin da ake ladabtar da wanda ya warware alkawari. Sannan mataki na uku, idan aka yi alkawari sai zama ana jin tsoron za su yaudara a ciki, to sai mu ce a zo a ware. Mutum da kuka alkawari da shi bai nuna maka zai karya alkawarin a fili ba, amma yana ɗaukan wasu matakai da kai a ganinka matakan shimfiɗa yake yi zuwa ga karya alkawarin. Allah ta'ala ya ce wa in ma takhafana min qaumin khiyanatan fambiz ilaihim ala sawa. Idan kun ji tsoron cewa waɗanda kuka yi alkawari da su za su yi muku ha'inci, Allah ya ce a zo a ware alkawarin. Kai da ba muna da alkawari ba, to mu fasa. Yanzu kana da yanci, ni ma ina da yanci, mun ware wannan yarjejeniyar. A zo a sa hannun, kamar da aka sa hannun ɗaurawa, a kuma zo a sa hannun kwancewa. Allah ya ce a kwance alkawarin. In an kwance alkawari, kowa ya san yanzu babu shi. Kenan a alkawari za a samu hali uku: in sun cika, mu cika musu; in sun warware, mu ladabtar da su; in mun ji tsoron za su warware, to mu nemi a zauna, ko dai a jaddada alkawarin nan, ko kuma a sunce shi, kowa ya san babu shi. Nan wani hadisi ne mai ban mamaki. Ya kamata a wallafa littattafai mujalladai akan wannan, domin a gaya wa duniya ɗabi'ar musulunci. Na taɓa yin wata lacca, ina jin za ta kai shekara 15, kuma na samu lokaci zan sake maimaita irinta, akan yaƙe-yaƙe na musulunci da kuma bambancinsa da yaƙe-yaƙen da ake yanzu a duniya. Lokacin ana tuhumar musulunci da ta'addanci da zubar da jini. Na ce mu duba mu ga yaƙuƙuwa annabi yayi alayhi salatu wassalam. Ya yi shekara 23 yana karantar da musulunci, amma shekara 13 a Maka Allah yana cewa kuffu aidiyakum, ko an dake ku ka kurama, ko an zage ku ka kurama. Shi yasa aka samu dama aka dinga casa musulmi, aka ƙona wani, aka banka wani wuta, a sa ƙarfe ya ja a wuta ɗora wani a baya, a ɗauki dutse a sa mutum a kan yashi mai zafi a ɗora masa a ruwan ciki, irin su Bilal. Allah yana cewa ku yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wuce ga ana wa sahabbai azaba, ce sabaran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Khabbab bin Arat zai zo ya duba gadon bayan sai da kasan kwalta, sai an sa ƙarfe a wuta ya ji a ɗora masa a baya. Ce ya Rasulullah, ba ka musu addu'a ba, ba ka nema mata ba? Ya ce ya haƙuri, abin a hankali yake bi. Nasara za ta zo da mace za ta ɗauko kaya daga kaza zuwa kaza, ba ta tsoron kowa sai Allah. Amincin da ake so ya tabbata da zaman lafiya da adalci ya tabbata. Bayan an yi hijira, sai bayan shekara 2, kagan ka haɗa da 13 da 12, shekara 15, sannan ne aka fara kawo musulmi hare-hare da kuma neman a murƙushe su. Ya da annabi alaihi salatu wassalam ya shirya guda 20 ne da shida zuwa da bakwai. A cikin 26 ko da bakwai ɗin nan, a guda tara aka yi yaƙi. Ragowar an je ne yaƙin bai yi ba aka dawo. Kamar yaƙin Taboka, ai ba a yaƙin ba, amma an yi shiri saboda an ji Rumawa sun zo da ƙarfinsu, kuma sun shigo ta yankin Sham, za su iso Madina su ruguje Madina da sojoji dubunnai. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a je a tare su a can, ka a bari su zo nan. Shi ta aka yi doguwar tafiya, sai da aka yi mako 2 ana tafiya, sati 2 aka yi ana tafiya a ƙasa, dawon ma sai da aka yi sati 2, can kuma aka yi kwana 20, kwana 50 annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai dawo Madina ba. Sannan hare-hare da ƙananan yaƙuƙuwa su kuma an yi guda 70. In ka haɗa su gaba ɗaya 100 kenan. To amma abin mamaki, a duk wannan zirga-zirgar da wannan kai koman duka gaba ɗaya, musulmi kaf waɗanda suka rasu a waɗannan yaƙuƙuwan, musulmi 236.
Da na Badar da na Uhudu da na Tabo duka ƙirga su 200 ne da 36. Sannan waɗanda ba musulmi ba su kuma 600 ne da 25. 625. Da aka duka waɗannan yaƙuƙuwan gaba ɗaya, rayukan da aka samu a mafi aƙallin taƙadir 861. Ruwaya da tafi kowace ma ta shigar da wasu ita ce ake samun su kai 1018. Shine aƙasa, wato na ƙoli-ƙoli kenan, 1018. Na dukka kuma na bin diddigi 861. Amma ka ɗauko yaƙin duniya na ɗaya wanda aka yi shi don duniya, don neman duniya. Ka duba yanzu, kai googling ko ka shiga Encarta Encyclopedia, ka ga over 25 million, 25 million tsakanin matattu da ɓatattu da karyayyu da nakasassu. Kuma duka daga 1914 zuwa 1918, 4 years kawai aka asara waɗannan rayuka. Yaƙin duniya na biyu an fara shi kuma 39 ne ko 1939 zuwa 1945, shekara 6, shi ko miliyan 55 Turawa suka kashe. Daga ciki akwai bam ɗin da Amurka ta saka a Nagasaki daga Hiroshima ko da Nagasaki a ƙasar Japan, wanda har yanzu ana haifan mutane masu nananan hanci, saboda har yanzu akwai alamar burbushi da numfashin wannan nukiliya da Amurka ta jefa a gurin. Ma waɗannan ne za su kalli idan musulmi su ce musu wai 'yan ta'adda. Ka duba yanzu irin zubar da jinin da ake yi a Palestine, ka duba irin zubar da jinin da aka yi a sauran gurare. Amma gabaki ɗaya a musulunci, har aka kafa musuluncin, ga abin da ya faru nan. Shi sa wannan hadisi shimfiɗa ne na yadda musulunci ya gudanar da harkar yaƙe-yaƙe da maƙiya na cikin gida da na waje. An Buraidata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iza ammara amiran, idan Annabi alaihi salatu wasallam zai naɗa kwamandan yaƙi, zai naɗa shi ala jaishin, a bisa wata bataliya. In an ce jaish, duk abin da ya haura 400 zuwa sama ana kiransa jaishu. Abin da ya zo daga 400 zuwa ƙasa ana kiransa gazwa, sariya kai sariya. Shi kuma duk yaƙin da aka yi yaƙi to ana kiransa gazwa. Gazwa. Jaish daga 400 zuwa sama, sariya daga 400 zuwa ƙasa. Au sariyatin, ko kuma 'yan kai hari. Kai hari dama ba a ɗiban mutane da yawa, amma jarumai ake sawa. Ausahu, to ku fara lissafi daga nan. Ausahu, duk wanda Annabi zai naɗa sai ya rubuta masa wannan wasiyar. In za ka jagoranci yaƙi a musulunci ko za ka jagoranci kai hari, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan maka wasiya da abu na farko, bi taqwallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli kwamandan ya ce, kai kwamanda, ka ji tsoron Allah. Tsoron an ce maka ka ji tsoron Allah, an gama maka wa'azi. Ƙarƙashin ka ji tsoron Allah akwai in ya sa ka kai kai. A cikin ka ji tsoron Allah, in ya hana ka ka bari ka bari. A cikin tsoron Allah akwai haƙuri da jarabawa. A cikin tsoron Allah akwai godiya akan ni'ima. A cikin tsoron Allah akwai nadama, mutum ya yi laifi ya tuba ya kuskure. Dama mu al'ummar musulmi da muka more, Allah ya ce na san za ku yi laifi, amma kun yi ku ce kun tuba, ni kuma zan yafe. Qul ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce tara masu laifi ka gaya musu saƙona. Ya ibadiya, duk da sun yi laifin, sun yi barna, sun yi kurakuran, Allah ya ce kira su ka ce bayina ne. Ya ibadiya, bai ce ya ibadi ba, ya ibadiyal lazina asrafu, ya ku bayina da kuka yi taɓargaza, kuka yi barna, kuka yi laifuffuka, ala anfusihim, suka cuci kansu, To la taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce annabi ga ya musu kasu fidda rai, zan yafe musu. La taqnatu min rahmatillah. Kar ku ji laifinka, ka ji cewa laifinka ya kai wai ba za a yi ma gafara ba, ko laifinka ya kai ba za a yafe ma ba, ko laifinka ya kai ba za a saurare ka ba. Allah ya ce kakka yi haka, ko me kai dawo. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Da Allah ga dama sai ce yana gafarta zunubi ya shiru, sai ce jami'an, komai yawansa Allah ya ce zan share shi, saboda mai innahu huwal ghafurur rahim. Da haka wasiya ta farko, bi taqwallah wa man ma'ahu minal muslimina khairan. Su kuma mabiyansa sai a ce to ku kuma ku bi shi. Man yuti al-amira faqad ata Allah wa man ya'si al-amira faqad asa Allah. Wannan shugaban da na naɗa muku ku bi shi. Malam yi umar bi ma'asiyati. As-sam'u wa ta'a haqqun ala kulli muslimin ma lam yu'mar bi ma'asiyatin. Fa iza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a. Shi sa wani kwamanda da aka naɗa shi sai ya ga biyayyar da ake masa makauniya ce. Sai ya hura wuta ya ce ku shiga. Sai suka shiru. Sai aka samu saban sana, to a shiga mana, ta haba. Mu fito dan Allah ya tsare mu daga wuta, shi kuma ya hura wuta ya ce mu shiga. Aka tsaya ana jayayya tsakanin masu cewa a shiga da masu cewa ka a shiga, har wuta ta gama cinyewa ta mutu. Suka da suka ga Annabi alaihi salatu ce kun shiga, suka ce mu shiga ba, yace da kun shiga ba za ku fito ba. Innama ta'atu fil ma'ruf. Ba a biyayya sai abu sanannen abu na shari'a. To kun ga wasiya ta farko, bi taqwallah wa man ma'ahu minal muslimina khairan. Fa qala, sai ce ughzu bismillah. Duk yaƙin da za ku yi shi da sunan Allah. Da sunan Allah. Kar ku yi shi da shirka ko da bid'a ko da san rai ko da san zuciya. Ku yi shi bismillah, li kalimatin litakuna kalimatullahi al-ulya. Ba dan san ranka ko kabilancinka ko siyasarka ko bambancin ra'ayi ko bambancin fahimta ba, duk ku tsawon wannan. Ku yi shi bismillah. Kaji ɗaya. Sannan fi sabilillah, kuma ya zama a tafarkin Allah, ƙaulan wa fi'ilan. A maganganunku da ayyukanku ya zama addinin Allah kuke so ku tabbatar. Sannan na uku, qatilu man kafara billah. Duk wanda za ku yaƙa ya zama wanda ya kafircewa Allah ne. Shi kuma kafirci asasinsa biyu ne, aljuhudu wal istikbaru. Duk inda zaka fassara kafirci to kala biyu ne, aljuhudu wal istikbar. Akwai kafircin baka ma yadda da Allah ba, kuma cewa baka yadda da Allah ba kai wannan aqida ka ce fa, ba wai Allah ne babun ba. Amma ka kalli wayannan ne ka ce babu ita, a ce me ka ce a ni ban yadda akwai ta ba, to kaga wannan ya zama fahimtar ka ce. Sai kuma juhudu ka istikbar, ka yadda akwai Allah amma ba zai sa ka kai ba zai hana ka hannu ba. Qatilu man kafara billah. Sannan ya ce uguzu, ku yi yaƙi, amma wala ta gullu, kada ku yi ha'inci, kar ku yi sata, kar ku yi zamba, kar ku yi ha'inci, kar ku yi fashi, kar ku yi ƙwace, kar ku karɓi cin hanci da rashawa. Wala tagadiru, kar kuma ku yaudara. Wannan fa duk wannan shine kamar rantsuwan kama aiki da annabi yake waɗanda ya ɗora ma aiki. Wala tagadiru, kar ku yaudara. Wala tumathilu, kar ku kuskura, kar ku kuskura ku daddatsa mutum ko ku gunduwa gunduwa da shi. Musula. Wala taqatulu walidan, kar ku kashe yaro. Ka a kuskura a samu, tun da ake yaƙuƙuwan annabi babu inda aka kashe mace ko ɗaya, babu inda aka kashe yaro. An ce an taɓa samun gawan mace amma ba san waye kashe ta ba. Sai annabi ya kalle ta ya ce wannan bai kamata a ce an kashe ta ba, kada wani ya ƙara kashe mace. Sai malamai suka ce sai dai ko in ta sa uniform ɗin soja, ta ɗau bindiga tana harbi, to ka ƙyale ta tana harbin ka. Amma mace a matsayi ta tsaya a matsayinta na mace, ka a kuskura a taɓa ta. Duk wutar da ake sai a ware mata. In ka tabbatar nan mata ne, kakkai harbi. In ka tabbatar nan mata ne, kakka saka bom. In ka tabbatar nan matattarar yara ce, komai faɗan da ake ka a taɓa yara, komai faɗan da ake ka a taɓa mata, ka a taɓa tsofaffi, Manya-manyan malaman coci ma annabi ya ce ka a taɓa su, inda suka shagala a cocin suna bauta, ba yaƙi suka shiga ba, ba suke shirya yaƙin ba, ka a taɓa su. Duk guraren ibada ka a rushe coci, ka a rushe masallaci. Kun ji yadda yaƙin musulunci yake. To ina ga wanda zai zo ya sa bam a musulunci, a masallaci, kuma ya kabbara, ya ce jihadi yake, ya kashe masu sallah a ranar Juma'a suna sallah. Wai zalaqita aduwaka, idan ka gamu da maƙiyanka minal mushrikina, to fadahum ila salasi khisalin. Idan an haɗu da abokan gaba, annabi ce ka a fara yaƙi kuma. Ba da an haɗu sai a ce Allahu akbar a faɗa, a'a, ba musulunci ba ne. Sai an zauna an tattauna, me ya kawo ku ƙasanmu, me ya kawo ku garinmu, da me kuke ɗauke da shi? Sai ce mun zo muku da abu uku ne. Mun zo muku da musulunci. In kuna sha'awa mu tattauna da ku, mu karantar da ku musulunci. In kuna da wata shubaha, ga malamanmu, sai a tattauna da su. Suka ce to ba ma son musulunci. Ce to akwai mataki na biyu, tunda muna da ƙarfi, ku ba mu jizya, ku ba mu revenue, sai mu wuce mu dinga karɓar revenue a hannunku. Mu kuma sakamakon revenue za mu dinga ba ku security da kariya. Ku ci gaba da addinin ku wanda kuke yi, ba za mu taɓa ku ba, ba za mu kai muku hari ba, kuma duk wani ya kawo muku hari, tunda kun zama ƙarƙashin mu, za mu kare ku. In sun ce a'a, su ce to ba abin da ya rage sai kuma a gwabza. Kun yi nasara a kanmu shikenan, mun nasara a kanku shikenan. Aw khilalin fa ayyatahunna ajama ajabuka, kowace ɗaya daga cikin waɗannan suka amsa maka, faqabal minhum, ka karɓa. Kaga ashe musulunci ba tilasta mutum ake shigo ba, tunda in sun ce ba sa son musulunci, Allah ce ka ku matsa musu. A shiga mataki na biyu. To shikenan, tunda ba kwa son musulunci, to ku ba da haraji. Wa kuffa anhum, kakka taɓa su. Summa da'uhum ila islam, sannan ka kira su zuwa ga musulunci, ka tura malamai su yi musu wa'azi, su karantar da su. Shi sa wata ƙasa da aka je, sai suka ce to a fara tattauna a musulunci, aka tura wani malami. So ne ya ce masa, ku musulmi kun ce wata ya tsage? Yace eh, mun faɗa. Yace to ai ba wanda ya gani a duk duniya ya tsage sai ku kaɗai. Yace to zai iya yiwa hakan wani bai gani ba, amma wa ya tattara duniya ya ga kowa bai ganin ba a lokacin? Sannan kuma ba fa sanarwa aka yi aka ce wata zai tsage ba, balle jama'a su taru ko don su ga tsagewarsa. Wani ne ya nemi ya tsagen aka tsage. Taiwa wani a daren bacci yake, wani a daren bacci yake, wani bai lura ba, wani kuma bai san abin zai faru ba, haka ba a fito kallo ba, ba kuma kowa ne ma yake ɗaga kai kalli sama ba. Tayewa dalilin da ya sa kenan jama'a da yawa ba su gani ba, amma dai duk waɗanda suke zamanin, waɗanda suke kusa, duk sun ce sun gani. Shi yasa musulmi suka ce sun yi imani, kafirai suka ce tsafi ne. Iqtarabata sa'atu wan shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Sai ce to amma kai ma ina da tambaya. Yace me tambayar ka? Yace ba Annabi Isa yayi addu'a Allah ya saukarwa da Banu Isra'ila kaɓaki daga sama ba? Yace eh, yayi addu'a. Yace an saukar? Yace an saukar. Yace to waye gani? Waye gani? Kuma ba ku kaɗai kuka gani ba kuka imani. To ba da daren da zai saukan ya kamata a ce duk duniya ta ga lokacin da kaɓakin yake me yake sauka. Sai ce to mu'ujizozin da annabi ku ya nuna aka duk baka gani ba. Yace ban gani ba amma na yadda. Duk annabawa ma mu'ujizozi. Yace kai yanzu mu'ujizozin Annabi Isa wanne ka gani? Amma da aka baka labari ba ka yadda ba. Yace to haka ake, ko dai ka gani ne ko a baka labarin an yi kai ka yadda ko? Yace amma babban mu'ujizarsa da muka gani shine ga Alqur'ani, wanda ya zama gagara badau, gagara koyau. Duk littafi a duniya za a iya yanka masa, amma banda Alqur'ani.
To kaga in sun yadda za a yi musulunci, sai a zo na tattauna, in suna da shubha a warware musu. Thumma da'uhum ila al-islam fa in ajabuka faqabal minhum. Ka kira su zuwa ga musulunci, in sun amsa to ka karɓa. Thumma da'uhum ila tahawul min darihim ila daril muhajirin. Sannan ka ce ana gayyatar su dawo Maka da Madina don su koyi musulunci, in suna sha'awa su dawo, su taso su dawo ƙasashen musulmi. Wa akhbirhum, kuma ka ba su labari, annahum in fa'alu zalika, idan suka taso suka dawo ƙasashen musulmi, falahum malil muhajirina, duk abin da za a ba muhajirina za a ba su, wa alaihim ma alal muhajirina, duk abin da za a karɓa daga muhajirina su ma za a karɓa daga gare su. Wato sun zama ɗaya kenan da dukkan musulmi. Fa ina abu in sun ce a'a, mu dai za mu zauna a garuruwanmu, an yi tahawwalu min hasu bar garuruwan nasu dawo ƙasashenmu, fa akhbirhum annahum yakununa, ka ba su labari za su kasance ka a arabil muslimina, kamar Larabawa ne zama zauna ƙauye. Wanda yake zaune a ƙauye kaga bai zo an yi jihadi da shi ba, bai zo ya nemi ilimi ba, bai zo ya koyi tarbiyya ba, bai ba da wani contribution ba, to kaga an tashi rabon ganima babu shi, an tashi rabon fai'u babu shi, sai je ta kasuwancinsa yana koyan addini. Ya jari alaihim hukum Allah ta'ala, hukuncin Allah zai dinga gudana a kansu, dokokin da aka sauka za a je a karanta musu, a kafa musu kotuna, a kafa musu alkalai, a kafa musu shugabanni, a kafa musu hizba, a koya musu ayyukan addini, kuma a koya musu yadda za su rayu. Wala yakunu lahum fil ganimati wal fai'i shay'un, amma da ganima da ake samuwa a filin yaƙi da fai'u da ake samu ba ta hanyar yaƙi ba, wannan ba su da rabo a ciki, ba za a raba da su ba. Illa an yujahidu ma al muslimina, sai dai ko in sun zo sun yi jihadi tare da musulmi. Fa in abau, in sun ƙi karɓar musulunci kuma sun ƙi su ba da jizya ko, fasta'in billah wa qatilhum, to ka nemi taimakon Allah ka yaƙe su. Wai za hasarta ahli hisnin, idan ka kewaye wani birni mai ganuwa ka sa musu takunkumi, fa'ara duka, da suka ji an matsa musu da takunkumi sai suka ce a zo a yarjejeniya, suka nufi an taja'ala lahum zimmatallah, suka ce ka zo mu alkawari tsakaninmu da kai da Allah, ka ce a'a, sai dai tsakanina da ku, ka a sa Allah tsakani, kai ka samu matsala bai cika ba su je su dora wa Allah laifi. Ka ce a'a, ni ne zan yi alkawari da ku, in na ware ni na ware, in na cika ni na cika, amma ba zan saka Allah a ciki ba. Wa zimmata nabihi, suka ce a ƙulla alkawari a sa alkawarin annabi, ka ce a'a, wala taj'al lahum zimmatallah wa zimmata nabihi, kakka sanya alkawarin Allah da alkawarin annabi a tsakani, walakin ja'al lahum zimmataka, ka sa musu naka alkawarin, naka yarjejeniyar, naka kudirin wanda bai saba na Allah da na manzansa ba, wa zimmata ashabika, da kuma na abokanka. Fa innakum, domin ku musulmi, an tukhfiru zimamakum, a ce naku alkawarin kuka saba, wa zimmata ashabikum, da na abokanku, a hawan shi yafi sauƙi fa min an tukhfiru zimmata Allah wa zimmata nabiyyi, a ce kun dawo alkawari da sunan Allah da sunan annabi kun warware. Saboda an ka kulla alkawari da sunan Allah da sunan annabi sallallahu alaihi wasallam aka alkawarin, to ba kuma da iko a warware ko an cuce ku. To amma naku ne na dabarar yaƙi ne, in kun ga za a cuce ku sai ka ce to a zo a warware alkawarin nan. Wai za hasarta ahli hisnin, duk sanda kuma ka kai farmaki kai wa wasu wani gari takunkumi masu ganuwa, fa'ara duka suka nufi an tunzilahum ala hukumillah, suka ce to saukar da mu akan hukuncin Allah, zo mu yi yarjejeniya, mun yadda za mu sauka akan hukuncin da duk Allah ya mana shi za mu karɓa, fala tunzilhum ala hukumillah. Saboda wajen yaƙi guri ne da yake caccanzawa, shi sa ya ce kakka dinga ɗauko na Allah, walakin anzilhum ala, amma ba yana nufin hukuncin naka da zaka kai ya saba na Allah. Walakin anzilhum ala hukumika, ka saukar da su akan naka hukuncin, fa innaka la tadri, domin kai baka sani ba a ƙarshe, atusibu fihim hukumallah, zaka dace da hukuncin Allah cikin yarjejeniyarka da su amla, ko ba zaka dace ba. To wannan yasa ya ce ka kauce ma Ɗaukan alkawari da sunan Allah, ka ɗauka da sunanka, a zama kai in an warware kai kake da laifin, ka a jingina wa Allah laifi. Akwai abubuwa guda takwas da suke bambanta tsakanin yaƙi da sunan musulunci da kuma yaƙi da waɗanda ake ba da sunan musulunci ba. Na farko, duk yaƙin da za a yi da sunan musulunci ba a kashe yara, ba a kashe mata, ba a kashe tsofaffi, ba a kashe masu ibada, ba a ƙarasa mara lafiya. Duk wanda ya ji rauni ba za a ƙarasa shi ba, ba za a ce a ƙarasa masu ciwo ba a yi. Amma kaga yaƙin duniya ana kashe mata, ana kashe yara, ana kashe masu ibada, ana rushe masallatai. Sannan yaƙi a musulunci ana yin sa ne don maslahar waɗanda ake yaƙan. Shi yasa an suka aje makami sai a ƙyale su, don a gyara musu duniyarsu da lahirarsu ne. Shi ko yaƙin duniya, ko ka aje makami wata ran sai an ƙarasa ka. Yasa dole sai da aka samar da Red Cross, ita take shiga tsakani. Su ma Red Cross ɗin wata ran haɗa ake yi da su. Sannan musulmi wanda yake yaƙi da sunan Allah ana son ya dinga kula da alƙawari, wanda kuma su ba dole ne su kiyaye alƙawari ba. Sannan idan aka yi alƙawari da su aka ga suna wasa da alƙawarin, to a zo a warware shi a koma hali, su kuma ma sa karɓar wannan. Sannan musulmi an hana su yaudara, an hana su babbaka gawa da yanyanka mutane da daddatse musu gaɓɓai da fyaɗe. Duk yaƙuƙuwan annabi ba mutum ɗaya da aka taɓa yi wa fyaɗe, ba wata mace da aka taɓa yi wa fyaɗe, ba wani tsoho da aka taɓa kashewa, babu wani yaro da aka taɓa kashewa, babu wata mace in banda wannan da na gaya muku an samu gawa ɗaya a tarihi ta mace, ko ba a san ma wa ya kashe ta ba. Kuma daga nan annabi da ya ga gawar, tunda ana yaƙi da nan da nan ba za a san daga ina ta fito ba, daga nan ya ce ka a sake kashe mace, ya ja kunnen musulmi. In ma musulmi ne suka yi kasa ƙara, ko ba su suka yi ba to an musu wa'azi kasi. Sannan musulunci duk inda ya zauna adalci yake kafawa ya kau da zalunci. Kun ga waɗannan hadisi ya ce fihi masal alfarqu bayna zimmati Allah wa zimmati nabi wa zimmatil muslimina. Kun ga an bambanta tsakanin alƙawarin da aka ɗauka da sunan Allah da wanda aka ɗauka da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda aka ɗauka da sunan musulmi. Ƙara ɗauka da sunanka. Duk sanda ku yarjejeniya da mutum ka yi da sunanka. الثانية الإرشاد إلى أقل الأمرين خطرا. An shirya da musulmi akan su ɗauki mafi ƙarancin abu biyu mafi sauƙin hatsari. Duk inda hatsari yake to kakka shiga. Duk kuma sanda aka baka abu mai wahala ka zaɓi mai sauƙi. Ita wahala ba a ɗaukan babba. Wato akwai wasu ƙa'idodi a musulunci in mutum ya fahimce su da kyau guda uku ne. Ko ba a ce ma a ko a kasuwancinka ka ɗabbaƙa su, ko a rayuwarka ce ta siyasa ko ta kasuwanci ko ta sana'a ko ta mulki ko ta malanta, za ka samu sauƙin rayuwa gaba ɗaya. Shi ne idan ɓarna da ɓarna suka haɗu, abu mummuna da mummuna suka haɗu guda biyu, ba yadda za ka yi ka bar su duka ko ba za ka yi su duka ba, wanne za ka ɗauka? Mafi ƙaranci. To ko a kasuwanci ka ɗabbaka wannan, kaya ka siyo sai zama kayan nan suna faɗuwa, ma'ana sun ƙi siyuwa, amma in ka sai da su za ka yi asara, amma in ka sai wani abu kuma za ka tashi a cikin ribar wancan. Mun gane? Ko kuma akwai lokacin da za a zama a'a, kaya ne ka siyo sai suka riƙe ma wuya suka ƙi tafiya, sai kuma ga wasu masu tafiya, kai ko baka da kuɗi a hannunka. Idan ka siyar da waɗannan masu wanda ba sa tafiyan za ka yi asara, amma in ka siyo masu tafiyar za ka fanshe wannan asarar a cikin wannan mai tafiyar. To sai ka ci gaba da riƙe wannan mara tafiyar? Kaga asara biyu za ka yi. Na farko shi yana faɗuwa yana faɗuwa, sannan ko baka nemo wata hanya da za ka tashe shi ya koma akwai ba. Da shi sa duk abu biyun ya haɗan maka mummuna da mummuna, babba asara da ƙarama asara, to a kauce ma babba a faɗa ƙarama. Haka in maslaha biyu ta haɗu, wannan alheri wannan alheri, to kai wanda ya fi alheri. Za ta zahamatul masalih quddima alaha wa za ta zo mafasid quddima akhaffaha. Sannan duk abin da za ka yi, Ka yi tunani kafin ka yi shi, ka auna shi da iliminka da basirarka kafin ka yi shi. To in ka yi shi, zaka ga zaka samu ƙarancin damuwa in ya faru. Ma'ana, ka daina gaggawa, ko gaggawan siye, ko gaggawan siyarwa, ko gaggawan faɗa, ko gaggawan yanke. Da abin da zaka yanke, ka ba a hankali kafin ka yanke shi. Domin abin ka riga ka yanke shi, sai ka ga kuskure ko ba zai dawo a gyara ba. Qauluhu uguzu bismillah fi sabilillah, ya ce duk abin da za ku yi, ku yi da sunan Allah, kuma ku yi a tafarkin Allah. Kun ga an cire kabilanci, an cire kungiyanci, an cire bangaranci, komai za a yi dan Allah kuma da sunan Allah. Arrabi'atu qawluhu qatilu man kafara billah, wanda ya kafirce ma Allah ya tsaurin kai, shi fa za ku yaƙa. Da haka mutum ba zai je yaƙi dan uwansa musulmi ba. Alkhamisatu qawlu ista'in billah wa qatilhum, ka nemi taimakon Allah ka yaƙe su. Ashe ba a cin nasara akan maƙiyi sai an nemi taimakon Allah. Shi kuma taimakon Allah ana neman sa ne da tawazu da kankan da kai da addu'a da kuma cewa Allah ne mai yi, mu sababi ne. As-sadisatu al-farqu baina hukmi Allah wa hukmi ulama, bambanci tsakanin a ce aya ce ko kuma wani malami ne ya faɗa. In an ce aya ce, kaga magana ta ƙare. In an ce ijtihadin malami ne, yuqti'u wa yusibu. Amma aka ce Allah, to a tsaya nan. In ko ra'ayi ne, kaga ra'ayi za a iya samun daidai, za a iya samun kuskure. Shi sa malamai suka ce abubuwa da ake ruwaito mana a shari'a kashi huɗu ne. Akwai abu ƙarara a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce, wannan magana ta ƙare. Akwai abu ƙarara a cikin hadisi, Annabi ya ce, magana ta ƙare. Akwai malamai sun yi ijima'i, nan ma magana ta ƙare. To daga nan magana ta daina ƙarewa kuma. Idan aka ce ga abu ɗaya a zamanin sabai sun yi saɓani, wasu sun faɗi can, wasu sun faɗi can, to yanzu kana da ‘yanci ka duba ka ga a cikin biyun wanne ne ya fi na ya fi dacewa a yi. Tunda tun farko akwai saɓani, to ba za a iya warware saɓanin a wannan zamanin ba. Amma kar a ƙirƙiri na uku kuma. Ka ce sabai sun yi ƙauli biyu, mu ce to mun ko bari mu yi na uku. Tun da kaga ya taho tun daga can biyu, to da zai zama ɗaya daga can zai zama. Amma duk da ya taho biyu, a bar shi biyun kawai, kai ka ɗauki wanda ya maka. Kuma ɗaukan wannan ba za ka ce ma wanda ya yi wancan shi ko ɓatacce ba ne, tunda babu ijima'i, abu ne na saɓani. Shi yasa ɗan Fodiyo yake ce ma kakkawa mutum inkari sai ya yi abin da aka yi ijima'i akan babu kyau. Amma idan ya aikata abin da malamai suka yi saɓani akan kyansa ko rashin kyansa, to sai dai ka bai shawara, da za ka yi kaza da yafi, da za ka yi kaza da yafi. Wannan kuma yana da muhimmanci ga masu wa'azi da masu umarni da kika da hani da mummuna. Ci abin da za a mai da hankali a kansa, abin da malamai suka yi ijima'i. Duk ya zama ba wata ƙungiya a duniya da za ta ce abin nan da kake yi ba daidai ba ne. Saboda ko in dai a musulunci mutum yake, ya san misali giya, ko in kana yaƙi da giya, to duk musulmi zai goyi bayan ka, domin babu wata ƙungiya da ta ce giya halacci. In kana yaƙi da karuwanci ko kana yaƙi da shirka, ba wanda zai ce wannan abu mai kyau ne a musulunci. Sai dai kawai wannan ya shiga cikin shirkar ko bai shiga ba. Amma akwai abin da malamai sun yi saɓani, ba za ka zo ka ce za ka yaƙi akan masu ɗaura hannu a ƙirji da masu saukewa ba. To ne za ka yaƙa a ciki? Ba za ka ce to yanzu hukumar Hizba ta yi doka a daina ɗora ko a daina saukewa ba. Wannan ba wannan ra'ayi ne, baya cikin umarni da kika da hani da mummuna, sai dai shawara ka yi kaza yafi. Da abin da saɓani to tun zamanin sabai haka ake yin sa, har aka zo wasu na ɗora hannu da hujja, wasu na to ba za ka zo ka ce dole sai ka mai da duniya ko ya ɗora ba. Amma ka iya karantarwa ka ce ni hujjar da tafi gamsar da ni a ɗora, saboda hadisan da suka zo a ɗora ɗin suna da inganci. Ba ka gani? Wani kuma ce ni kuma duk hadisan da suka ce a ɗora, ni ban ga ingancinsu ba, da haka ni saki zan yi. Ka ce to saki, Allah ya karɓa mun ya karɓa ma.
As-sadisa al-farqu bayna hukmi Allah wa hukmi ulama. As-sabi'atu fi kauni sahabi yahkumu inda al-haja bi hukumin, wato lokacin buƙata kana iya yin hukunci da ijtihadinka. La yadri ay wafi hukumar la amla, tunda ijtihadi kai mai waye dace da irin wanda Allah yake so ko kuma ya saba irin wanda Allah yake so, wannan babu matsala. Man asaba falahu ajran wa man akhta falahu ajrun wahid. Babu ma ja fil iqsam ala Allah, babun da ya zo kan kakkaran tsewa da Allah zai yi kaza ko ba zai kaza ba. Ka sa akwai wani mai wa'azi sai ya ce kai na ce ka daina ka ki, to wallahi ba ka shiga aljanna ba. Sai ka ce aljanna ta gidansu ce. Ko ne da kikirje ce kai duk na ba ku aljanna. Wani kuma ya ce kai ba za ku shiga ba. Da masu cewa sun shigar da masu cewa ba sun fitar, duk fa ba kayansu ba ne. Wannan abin aljanna da wuta ta Allah ce. In mutum ba mutuwa ya akan kafirci aka tabbatar ya mutu kafiri ba, to baka da iko mutum kawai yana rayuwa yanzu a duniya ka kai shi wuta, ka ga akan me ya mutu, ko ka kai shi aljanna ka ga akan abin da ya mutu. Dai ka ce duk musulmi dan aljanna ne, duk kafiri dan wuta ne. To waye zai mutu a musulunci, waye zai mutu a kafircin? Allah shine musulmi. Saboda kafirci akwai boyayye. Shi yasa annabi ya ce kullun da safe mu yi addu'a kafa uku, da yamma mu yi addu'a kafa uku, Allah ya raba mu da kafirci, ya raba mu da talauci. So da bayan ka yi ilimin sanin wannan abin kafirci ne, to fa sai Allah kuma ya kare ka. Allahu ya uzbika min al-kufr wal faqri wa uzbika min azabil qabri. Kafa uku da safe, uku da yamma. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Allahumma a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Kai wannan kafa uku da safe, ka karanta kafa uku da yamma. Allah ka ban lafiya a jikina, cutuka sun yawa Allah, sai ka shiga lamarin nan. Afini fi badani, afini fi sam'i, ba wai lafiya idan kaɗai ba, a duk abin da zai shiga kunne na mara kyau Allah kaka sa ya zauna a zuciyata. Shiriritar da muke ji in duk zama take a zuciyarmu, ai mun shiga uku. To in shiririta ta shiga kawai ta wuce, abin kirki ya zama shi zai tsaya. Afini fi basari, ido na bayan ka bashi lafiya kuma ka sa duk abin da na gani mara kyau Allah kai zauna a ido na. Lalanta. Allah ka tsare ni da talauci, ka raba ni da kafirci. To saboda haka wani kawai sai ya kalli mutane ce ɗin nan gurin yan aljanna ne, wannan da baya bi na dan wuta ne, ya zama mai rabon aljanna da wuta. To kaka shiga wannan ƙungiyar, ka bar su kawai, sai an je lahira mutum zai gane wutar tawaye ta aljanna tawaye. Ka duba girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa a gurin Allah da darajarsa a gurin Allah. Allah bai wata halitta da ta kai shi ba, amma ya je faɗuwa yake a gaban Allah, ya sujjada yana ta yabo, ya Allah, ya mai girma, ya mai buwaya, ya mai isa, ya gafaru, ya ƙaharu, ya Wahabu, ya Razzaq, yana ta wa Allah kirari da take, ya faɗi kuma ya sujjada mafi girman ibada a gaban Allah. Ba zai ɗago ba, sai Allah ya ce ɗago, sai ya ce irfa rasak washfa tushaffa wasal tu'ta. Kai daga nan kake rabo. Annabawa ma sun ce ba su iya zuwa gurin ba, saboda al-maqamul mahmud ne, asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. An Jundub bin Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala rajulun wallahi la yaghfiru Allahu li fulani. Yace Allah ba zai wa wani gafara ba. Wai an ce ya wuce shi ne yana sabo, sai ya kira shi gefe, wane a daina sabo, a daina laifi, a daina kuskure, a tuba. Sai ce malam na gode, na gode, na gode, na gode malam, na gode, Allah saka da alheri, wallahi insha Allah daga wannan karan malam an daina, masha Allah, to alma albarka, shikenan sai an jima. Sai ka sake ganin sa social media yana yi. Malam Mutumin nan ba da kuka yi alkawari da shi ya koma. Sai to a sake kiransa. A mala, aje abin bige shi. Shi bai san wannan hadisin ba, kai ka sani, sai ka biye masa. Shi so yake ka ce tun da ya ka masa wa'azi ya kuma, ka masa wa'azi ya kuma, to kawai aje a kashe shi, ko aje a buge shi, ko aje a make shi, ko a kaza. Malam, zuciyar nan da ka gani a hannun Allah take. Duk wani iskanci nan da ka ga yana yi ana ta masa wa'azi, wa'azin taruwa yake. Sai an samu wata gaba, wallahi da kansa kaga ya tuba. Yanzu akwai wanda sai da ya kashe musulmi 70 sannan ya zo ya kalma shahada. Khalid bin Walid da Ikrimatu bin Abi Jahl da Abu Sufyan su suka jagoranci kashe musulmi 70 a yaƙin Uhud. Bayan nan suka musulunta. Akwai wanda bai musulunta ba sai bayan ya kashe Hamza. Wash. Kuma zai karɓi kalmar shahada. To, shi yasa addini in baka fahimce shi ba sai kai taɓar gaza. Mutane suna ga mutum lalacewarsa ta kai amma daina masa wazi ba a karama kalla. Ai Annabi Nuhu shekara 1000 ya ba 50. Ko bai taɓa cewa Allah na ƙosa ba, sai da Allah ya ce masa lan yumina min qaumika. Babu ragowar mai imani kuma. Kaga cikin yaran da suke ta baɗala social media, akwai wanda na kira shi muka zauna a Hisba, ne masa wa'azi, ne masa wa'azi, ne masa wa'azi, yayi kuka, yayi nadama. Ce, wallahi malam an daina. Yace to kawo mutumin da zai karɓe ka. Na kawo malami, na haɗa shi da shi, na ce dinga koya masa Alƙur'ani. Ya min alƙawari, ya ce insha Allahu duk mako zan dinga zuwa, kuma insha Allahu malam na maka alƙawari ba ma za ka ƙara gani na ba sai ranar da na sauka. Na ce ni kuma duk ranar da kai sauka na alƙawari ni kuma zan yanka maka rago. Aka yi dariya, aka komai, aka yi sallah tare, aka yi hoto. Yana fita kawai sai na gan shi ya ci gaba. Saboda ai abin da ka gaya masa ya shiga, amma akwai abokai. Abokansa ana fita wani zai ce iye, wato ka zama ustazi kenan, wato ka ji wa'azi kai. To shikenan kafin ka ce me sun rushe wannan abin da ka faɗa. Da shi sa ga wanda ya kashe mutum 99 ɗin nan, me malamin ya ce mar? Malamin farko me ya ce masa? Cai Allah ba zai ma gafara ba, ya ce ba zai mun gafara ba, kana da tabbas? Ya ce ai tabbas ba zai ma gafara ba. Ya ce to tunda ba zai mun gafara ba, in na tsaya a 99 da in kai 100 me bambanci? Dama ai dan zai mun gafara yasa na tsaya a 99. Tunda ba zai mun gafara ba ran cike 100. Ya makure malamin, malamin yana ihu sai da ya kashe malamin. Tunda shi ya masa fatawa cewa ba za a yi gafara ba, shi kuma ya ƙarasa shi, ya kashe shi. Ya sake zuwa wajen wani malami, shi malamin Allah ya ba shi ilimi, ya ba shi basira, ya ba shi hikima, kuma ya san zamani. Yace malam, na kashe mutum 100, kai yanzu mutum ya zo kai da shi a duniyan nan ya ce ya kashe 100, kuma ga ka a gabansa, ba sai kai fata a rabu lafiya ba. Allah zai mun gafara ko ba zai mun gafara ba malam? Amma ba na kashe mutum 100. Malam ya ce waye isa, waye isa ya shiga tsakaninka da Allah? Akwai shi? Ba fa ni kaiwa ba, Allah kaiwa. To waye shiga tsakaninku? Saboda haka ka sa rai, amma ka bar garin nan. Kaga ya taimaki mutanen garin. Na farko dai ya taimaki kansa shi ma. Ya taimaki mutanen garin, ya ɗauke musu bala'i. Sannan ya ba shi shawara ya koma garin mutanen kirki. Can garin mutanen kirkin nan ka shiga za ka ga ba ma wanda ya cancanci a kashe shi. Ba mai yin kisa, ba ma abokin yin kisa. Laifin ma ba a yi, to sai ka narke ka juye ka zama irin mutanen kirki. To shi kuma Allah ya taimake sai da yake da gaske yake, sai bi shawarar malam, ya kwashe kayansa ya kama hanya.
Da ya ci rabi sai ya mutu. Yanzu matsalar kuma ta koma niyya. Niyyarsa ya bar gari ya je haɗu da mutanen kirki, kuma Allah ya kashe shi bai kai ga mutanen kirkin ba. Sai mala'iku ka zo, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna? Wuta za a kai shi ko aljanna? In an duba niyyarsa ya cancanci aljanna, in an duba aikinsa ya cancanci wuta. Allah ya ce ko auna inda za shi da inda ya baro. Aka auna ga ya mutu a tsakiya. A auna dai da kyau, sai aka ga ya shiga can da taki ɗaya, kuma Allah ne ya ja shi taki ɗayan dan ya masa gafara. Ya fi kusa da mutanen ki taki ɗaya. Allah ya ce a kai shi aljanna, an yafe masa duk abin da ya aikata. Shi yasa mu'amalar malami da masu sa'o ba mu'amala ba ce ta gaba da ƙiyayya ba, mu'amala ce ta mai ba da magani da mai ciwo, likita ne da patient. Saboda haka ka faɗa yau, ka faɗa gobe, ka faɗa jibi. Saboda haka in ba canza mutum rayuwarsa ya fita daga cikin masu yi ba, to da ya koma abu kai kan kanka za ka ga babban rufin asirinka da ka zaɓi abokan kirki kake zaune a cikinsu. Amma in ka canza group, ka canza abokai, ka shiga cikin mutanen banza, kai ko ma ba kai aikin banzan ba, ana ganin ka ca za a kara makalla me ake a nan? Kauci ma ya zo cikin nan wani ah wane ne? To yanzu ya zama can nasan suna ga ya dawo nan, nan ɗin kuma ba sa aka ce wai su ƙi karɓarsa, su kuma suna ƙyamar wannan ɗan kaza ne fa. Su gani suke in kai kaza to shikenan Allah ba zai yafe ma ba, kun ka taɓa yin kaza. Akwai karuwa ta ce malam so huɗu ina tuba ina zuwa gida, amma sai mutane su dinga cewa ai tsohuwar karuwa ce. Sai mutum ya zo ya sallama yana so na zai aure ni, sai su kyara masa cewa ai ta taɓa yin iskanci a baya. Ka duba dan Allah musifar mutanenmu. Wai sai ta fa gyarun, ta shiga makaranta, ta yi karatun addini, ta yi na zamani, tana sa hijabi, tana lazimta addini, nafila, azumin Litinin da Alhamis. Wasu ta taɓa yin laifi a baya, mutane suka riƙe wannan suke nanatawa. Kuma sai ma faɗa ya tashi ai mata gori. Shi sa wasu zaka ga ko sun tuban, to wa zai karɓe su shiga cikin tubabbin? Al'umma ba a shirye take ta karɓi mutumin da ya tuba ba. Sai a ta duba abin da mutum ya a baya. Don za a duba abin da mutum yake a baya, to waye waye duk sahabbai ba karɓar musulunci suka yi hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai Allah ya ce musu afallahu amma salafa, tunda kun zo kun musulunta duk abin da ya wuce Allah ya ce na yafe muku. Amma mu yanzu mutum ko ya tuba an ci gaba da binsa da abin da ya a baya. Shi yasa kun ga wannan ya ce wallahi walla la yaghfiru lahu li fulani, Allah ba zai yafe wa wani ba. Duk waɗannan da kuke ganin su, tunda dai suna son Allah, suna son Annabi, suna son musulunci, shaiɗan ne ya zo ya yi dakan fura a kansu. To in Allah ya sa suna da rabo wata rana da kansu zaka ga wallahi sun zama, sun juya sun zama mutanen kirki. Wa'azin da ba za daina za a yi ba, ko za mu kawo mutum sau 1000 mu yarjejeniya da shi akan ya daina, ya sake zuwa ya ci gaba, za mu sake kiransa a sake wannan yarjejeniya, in ya karya a dawo, haka za mu ta yi, haka za mu ta yi har sai ranar da ya mutu tukuna. Ba za ka ce tunda mun yi ɗaya, mun yi biyu, mun yi uku, kawai malam wannan ɗan wuta ne. Aba a karama kalla, kai ka isa ka ce wani ɗan wuta, ka ce wani, wato in ka ce wani ɗan wuta kai ɗan yana ne kenan. Kaga kenan ka yi sabo, ka ba kanka aljannar da baka da tabbas ba a baka ba. To mu roƙo muke Allah ya sa ma aljanna ya tsare mu ta. Kaji inda hatsarin yake, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan. Fa qala Allah ta'ala man dhallazi yata'alla, wa ke yin rantsuwa alayya, yake min rantsuwa da sunana, yake wakilta ta, yake rantsuwa Allah aghfira li fulani, cewa ba zan wa wani gafara ba. Inni qad kafartu lahu, shi din da ya ce ba za a yi gafaran ba, to na yayi gafara ga wanda ya ce ba za a wa gafaran ba. Wa habattu amalaka, kai kuma da kace ba za a gafaran ba, na rushe aikinka. Haka masu zafin kai da zafin tunani akan harkar wa'azi, wannan saƙon gare su. Kana ɗura mutum a shari'a, kana zaginsa, kana ci masa fuska, kana ci masa zarafi, kana ci masa mutunci, ya zai zo gabanka ya ce ya gane? Wannan ba hanyar wa'azi bace, ba hanyar manzo Allah bace, ba koyawarsa bace.
Ku duba fa Abu Jahil wanda ya mutu a kafirci, ya mutu yana ƙin annabi, ya mutu yana ƙin musulunci. Ranar da Ikrimatu ya musulunta, annabi ce ka a ƙara yin hirarsa a gabansa. Ku duba Alwalid bin al-Mugira, zarni wa man khalaqatu wahida. Wala tu'i kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin athim utillin ba'da zalika zanim an kana zamalin wa banin. Amma da Khalid bin Walid ya musulunta, sai kira wani sahabi ya ce karanta min ayan nan da aka la'anci babana inji. Ana karanta ta yana ƙara karantawa, ƙara karantawa, ƙara karantawa, a maimaita, i maimaita, a maimaita, a maimaita. Ya ce na yi haka ne domin in goge wani abu a raina. Asi dan Wa'il, Amr bin al-As ya zo ya musulunta. Durratu da Utaiba da Utba, ‘ya'yan Abu Lahabin da Allah ya tsine wa mansa Alƙur'ani, suka musulunta, amma ba wanda ya taɓa musu gori da wannan. Saboda aikin babansu daban, aikinsu daban. Fi hadisi Abi Hurairah annal qa'ila rajulun abidun. Kun ji ma a wata ruwaya ma wani mai bautar Allah ne shine ya je kalli wani ya ce masa Allah ba zai maka gafara ba saboda ya aikata laifi. Wa qala Abu Hurairah takallama bi kalimatin, kun ga ya faɗi wata kalma, aw baqat dunyahu wa akhiratahu, ta ruguje masa duniya da lahira. Fi masail al'ula at-tahziru min at-ta'alli ala Allah. Ana jan kunnen ka kaka dinga rantsuwa Allah ba zai kaza ba, kuka rantsi Allah zai kaza, sai abin da kake da tabbas. Ka iya cewa wallahi tallahi Allah zai tashi alkiyama. Ina ma Qur'ani ne ya faɗa. Asaniya kaunun nari aqraba ila ahadina min shirakin ali. Wuta tana nan dab da kai fiye da hancin takalminka. Yanzu nan sai kai abin da zaka jefa kanka a wuta. Wa annal jannata mithlu zalika, ita ma aljanna yanzu nan sai ka faɗi wata magana ta ja maka aljanna, ko ka faɗi wata magana ta ja maka wuta. Saboda haka duk waɗannan da kuke gani yaran mu fitinannu kangararru, ku dinga yi musu addu'a Allah ya shirye su. Wani sai ka gama yana cewa wai in an kai addu'a wane ya shiryu, haba akrama kallah, sai ku dinga cewa Allah ya shiryu ne. Yanzu wannan ka biye masa jahili. Lokacin da Abu Jahil da Umar suka matsa musulmi da duka, Umar fa in yana dukan mutum sai ya suma, saboda ka shiga musulunci, in ya fara dukan ka sai ka suma. Aka ga annabi cewa mun shiga uku, Umar ya dake mu. Abu Jahil, Amr bin Amr, shi ma ana kiransa Amr bin Hisham, shi kuma Umar bin Khattab. Sannan ya ce Allahumma izzal Islam bi ahadi umarain. Allah masu cin zalun nan namu guda biyu ka sa ɗaya ya karɓi musulunci. Da aka zo ana dukan Abdullahi dan Mas'ud, sai Umar ya zo ya kama hannunsa ya tashe shi tsaye. Sai dan Mas'ud ya ce masa ina fata addu'a annabi ta faɗa kanka. Shi bai san me ya faru ba. Sai bayan ya musulunta ya ce ka ce min addu'a annabi ta faɗa kaina? Ya ce eh, wata ran muna zaune ana faɗar irin yadda kuka matsa wa musulunci kai da wannan. Shine annabi ya ce Allah ya sa ɗayan ku ya karɓi musulunci. Sai ko addu'a ta faɗa kanka. Izzal islam bi hadi amraini, wannan Umar, wannan Amr, Amr bin Hisham, Umar bin Khattab. Ita ba mu gushe ba muna jin izza a musulunci ta ranar da Umar ya karɓi musulunci. Arrabi'atu fi shahidu liqawli inna ar-rajula la yatakallamu bi kalima, mutum yakan saki wata kalma ta jawo masa matsala. Al-khamisatu anna ar-rajula qad yughfaru lahu bi sababin, mutum akan iya masa gafara da dan wani sababi, wa huwa min akrahi al-umuri ilayhi. Amma na abun shi baya son wannan abun, amma sai ja dalilin da za a yi masa gafara. Saboda haka shi yasa mutum yayi hikima, ya sa hikima. Yanzu akwai sahabban da muka lissafa ran nan bisu musulunta ba sai bayan shekara 20 annabi yana wa'azi alaihi salatu wasallam. Sai bayan shekara 20 duk ya ji wa'azi, amma bayan shekara 20 sannan Allah ya zo da lokacinsa. Da kowa Allah ya sa man lokaci. Shi yasa in ka ga lalatacce ka tashi da daddare ka yi masa addu'a. Ku daina farin ciki in mutum ya lalace ko in ya taɓarɓare, abin tausayi ne.
Kuma kai ka gode wa Allah da ba kai ka taɓarɓare ba. Kai wa wanda ya taɓarɓare ɗin kuma addu'a. In ya shiryu, ai ba cutar ka yi ba, ba gurin ka zai tare ba. Kuma ya nuna ka nuna kishin addini da kake son lalatacce i gyaru. Kuma yanzu a wannan ƙasar, lalatan nan ma da kake gani, ɗaurin gindi gare ta. Taƙamarka dai meye? Tunda kai ba a ce kai komai ba fa. Kai abu uku za ka yi: prosecution, petition, witness. Na ga yana yi, na kawo ƙararsa, na shigar da ƙara, shikenan. Ba wani abu kuma ƙari. In alƙali ya ce, "Kai je ka, ban same ka da laifi ba." Kenan. Zai tafi yana ma gwalo. To ƙara ka tsaye da shi a gurinka ka ce, "Ba zan kai ka wajen alƙali ba, mu daidaita. Abin nan da kake yi yana da kyau, tsakaninka da Allah yana da kyau." Ce, "Wallahi malam, abin da ya sai a hankali." Wani kuma wannan abin yake cin abinci. Ya saba rayuwa mai daɗi da wannan abin. In ka ce ya daina yanzu, me zai yi? To duk sai ka duba waɗannan. Shi yasa a ci gaba da addu'a wa waɗanda Allah ya sa suka karkace, amma kaka shiga wallahi la yaghfiru li fulani. Kowa na ba zai shiryu ba, kowa na ba za a yi masa gafara ba, kowa na ba zai gyaru ba, ko bana fata wane ya gyaru, ko Allah kai ya gyarar da wane, ko kai ta tsinewa masu laifi. Ba a tsinewa mai laifi. Akwai wanda ya sha giya, aka kamo shi aka kashi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce a je a karyo bishiya, aka karyo bishiya, aka tsatsala masa, ya tashi ya tafi. Shi zai sha giyan kuma sai ya zo makaranta. Shan giyar bai cire masa san Allah da manzansa da zuwa gaban Annabi ya koyi karatu. Sai wani yake cewa, "Kai dai wannan mutum Allah ya tsine masa. Kullum kai ba ka da wani aiki sai ka sha giya an kaka amma bulala." Annabi ce, "La tu'in alaihi shaitan fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu." Annabi ce, "Kaka taimaka wa shaitan yayi nasara kan dan uwanka. In ka ce Allah ya tsine masa ya karɓa, kaga ba zai dawo ba gobe. Yanzu sai ya sha giyan kuma ya ki zuwa makarantan kuma ya ki hadisin kuma shikenan an yi asara da yawa. Amma tunda yana zuwa, yana son Allah, yana son manzo Allah, ya masa addu'a Allah ya shirye shi. La tu'in alaihi shaitan fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu." To kun ga hikima kenan. To da haka mutane su dinga jawo mutanen da suka suna kuskure da hikima da da'awa da wa'azi da kwantar da hankali da karantarwa da kaza da kaza da hikima, amma ba da zafi. Shi farauni shi dama kusa da shaidan yake, sai ka sake tura shi ciki. Allah ya shirye mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.